Ban taɓa ganin ɗan ta'adda ya samu gwamnati kamar Ganduje ba.
Ya Allah, in ba za su ƙyale mu ba tsakanin Kwankwasiya da Gandujiya mun huta, ya Allah ka mana maganin su.
Malamai sun fara gajiya da rikicin Gandujiya da Kwankwasiya, a inda Sheikh Abdulmuttalib ya zargi gwamnatin Gandujiya da kuma Kwankwasiya da haifar da rashin zaman lafiya a jihar Kano, a inda ya musu zazzafin addu'o'i game da dishewarsu da kuma Allah ya karɓe duk karɓuwar da suke da shi ko jihar Kano za ta zauna lafiya. Idan ba a manta ba, ana cikin dambarwar rikicin masarauta wanda hakan ya faru ne tsakanin wato ainihin rikicin Gandujiya da Kwankwasiya, wanda a yau ake ƙoƙarin tabbatar da sarki ƙwaya ɗaya a jihar Kano. Wanda hakan ya jawo martani da dama daga kowane ɓangare, ɓangaren Gandujiya da Kwankwasiya. A inda yanzu aka ja daga, kowa yana so ya nasara akan ɗan uwansa. Amma dai ba tare da ɓata lokaci ba, za mu baku da jawabin Sheikh Dr. Abdulmuttalib Gidado domin ku ji irin addu'o'in da yawa Kwankwasiya da Gandujiya da kuma nasihun da ya musu, a inda ya bayyana cewa in ba za su shirya ba su dawo su daidaita, Allah yake roƙo ya karɓe duk karɓuwarsu da duk wani iko da suke da shi don Kano ta zauna lafiya.
Wari gari a garinmu na Kano fitina ake ta shugabancin ma da bai sawa bai hanawa. Shugabancin sarki, sarki umarni yake ko hani yake? Wani project sarki yake yi? Kawai sai dai fa ya zauna da alkyabbarsa abinsa, wanda ya ga dama ya je ya kai mishi ziyara. To me na rigima? Har wani talaka shi kuma a gari ya rinka shiga rigima, yana goyon bayan wannan, yana wa za ka goyi baya? Duk 'yan gida ɗaya ne, su ji tsoron Allah. 'Yan uwan juna ne, cikinsu ɗaya, kakanninsu ɗaya, tare suka taso, a gida ɗaya suka tashi. Kuma kowa ya amfani kowa. In shi mai martaba sarkin Kano Sunusin ne, a gidansu Aminu ya tashi. In shi Aminin ne, duk abin da Sunusi ya samu na mulki ya taimake shi tun bai da ko sisi. Ba abin da ba su taimaki juna ba, suka so juna, suka yi wa Kano juna. Ni na sani shekara da yawa 20 da wani abu da ya wuce, lokacin da aka naɗa shi, mun haɗu da shi a gidan shi mai martaba Sunusi a nan Dabaron, a nan kusa da Aliyu bin Abi Talib. Haka mun san duk abin da yake tsakanin su na soyayya, na taimako, duk mun sani. Haka ba wani wanda zai shiga tsakanin su, ya kamata su ji tsoron Allah, su ƙyale Kwankwasiya da Gandujiya. Su suka haddaso mana da haddasa mana duk wannan masifar a Kano. Ku je ku yi siyasar ku, ku ƙyale malamai su huta, ku ƙyale sarakai ku huta. Kun raba kan malamai, kun raba kan sarakai, kun raba kan 'yan kasuwa, kun raba kan manyan gari, kun raba kan talakawa. Duk da Allah ya jarrabe ku aka rabu Kwankwasiya da Gandujiya, shikenan Kano ba za ta zauna lafiya ba. Ya Allah ka mana maganin su gabaki ɗaya. Allah ka sa su zama tarihi ya zal jalal wal ikram. Da Kwankwasiya da Gandujiya, Allah ka sa su zama tarihi a Kano. Domin in ba su zama tarihi, in waɗannan ba su kauce ba, wallahi Kano ba za ta zauna lafiya ba. Waɗanda suke tsakanin Kwankwaso da Ganduje, Allah ya sa su yi ragas. Mu ba rigima muke akan wani ba, rigima muke akan al'umma ta zauna lafiya. Rigima muke ku ƙyale al'umma. Duk state ɗin duniya haka take, ku kaɗai kuka taɓa rabuwa, ku kaɗai kuka taɓa yin gwamna. Wannan bala'i duk kun fice shekara 60, me kuke nema ga al'umma? Ku da 'ya'yanku kun yi kuɗi na bala'i da kuɗin al'umma, ku ta ku ƙyale al'umma su huta ma. Amma kun ƙi ku ƙyale al'umma su huta. Ya Allah, in ba za su ƙyale mu ba tsakanin Kwankwasiya da Gandujiya mu huta, ya Allah ka mana maganin su. Allah ka sa dukkan su su zama tarihi ya zal jalal wal ikram. Allah ka cire kwarjinin su, Allah ka cire soyayyar su gabaki ɗayan su daga cikin mutanen Kano. Ya man hu ala kulli shay'in qadir. Allah ka gadan mana masu adalci, masu mutunci, masu karrama juna, wanda za su so junan su gabaki ɗaya, mu zauna lafiya, a yi mulki Kano lafiya, a taimaki al'umma, ba faɗa ba rigima. Abinda muke nema kenan a wajen Allah ya zal jalal wal ikram. Allah ka amsa mana. Yana daga cikin abubuwan da muke yi ranar Arfa shine.
A gefe guda kuma wani bidiyo yana ta yaɗuwa na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso dangane da sukan da yake wa Ganduje game da harkar dabanci a jihar Kano. A inda ya zargi Ganduje da cewa yana ɗaya daga cikin 'yan daba, ba ma mai ɗaukar nauyin 'yan daba ba. A inda ya furta wani kalma kan cewa shi bai taɓa ganin ɗan ta'adda ya samu gwamnati irin Ganduje ba. A inda yake siffanta Ganduje da ta'addanci. Wayannan kalamai suna daga cikin kalamai da suke ƙara zafafa adawa tsakanin Gandujiya da Kwankwasiya. Wanda kalaman dai yakan zo ne a sadda harkokin siyasa suke kankama. Za mu baku da wannan sauti Ko kuma wannan bidiyo na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a yanda ya zargi Ganduje da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, shi ma ɗin yana cikin jerin 'yan ta'adda kamar yadda za ku ji.
Ban taɓa ganin ɗan ta'adda ya samu gwamnati kamar Ganduje ba.
Ya Allah, in ba za su ƙyale mu ba tsakanin Kwankwasiya da Gandujiya mu huta, ya Allah ka mana maganin su.
Malamai sun fara gajiya da rikicin Gandujiya da Kwankwasiya, a inda Sheikh Abdulmuttalib ya zargi gwamnatin Gandujiya da kuma Kwankwasiya da haifar da rashin zaman lafiya a jihar Kano, a inda ya musu zazzafin addu'o'i game da dishewarsu da kuma Allah ya karɓe duk karɓuwar da suke da shi ko jihar Kano za ta zauna lafiya. Idan ba a manta ba, ana cikin dambarwar rikicin masarauta wanda hakan ya faru ne tsakanin wato ainihin rikicin Gandujiya da Kwankwasiya, wanda a yau ake ƙoƙarin tabbatar da sarki ƙwaya ɗaya a jihar Kano. Wanda hakan ya jawo martani da dama daga kowane ɓangare, ɓangaren Gandujiya da Kwankwasiya. A inda yanzu aka ja daga, kowa yana so ya nasara akan ɗan uwansa. Amma dai ba tare da ɓata lokaci ba, za mu baku da jawabin Sheikh Dr. Abdulmuttalib Gidado domin ku ji irin addu'o'in da yawa Kwankwasiya da Gandujiya da kuma nasihun da ya musu, a inda ya bayyana cewa in ba za su shirya ba su dawo su daidaita, Allah yake roƙo ya karɓe duk karɓuwarsu da duk wani iko da suke da shi don Kano ta zauna lafiya.
Wari gari a garinmu na Kano fitina ake ta shugabancin ma da bai sawa bai hanawa. Shugabancin sarki, sarki umarni yake ko hani yake? Wani project sarki yake yi? Kawai sai dai fa ya zauna da alkyabbarsa abinsa, wanda ya ga dama ya je ya kai mishi ziyara. To me na rigima? Har wani talaka shi kuma a gari ya rinka shiga rigima, ina goyon bayan wannan, ina wa za ka goyi baya? Duk yan gida ɗaya ne, su ji tsoron Allah. Yan uwan juna ne, cikin su ɗaya, kakannin su ɗaya, tare suka taso, a gida ɗaya suka tashi. Kuma kowa ya amfani kowa. In shi mai martaba sarkin Kano Sunusin ne, a gidansu Aminu ya tashi. In shi Aminin ne, duk abin da Sunusi ya samu na mulki ya taimake shi tun bai da ko sisi. Ba abin da ba su taimaki juna ba, suka so juna, suka yi wa Kano juna. Ni na sani shekara da yawa 20 da wani abu da ya wuce, lokacin da aka naɗa shi, mun haɗu da shi a gidan shi mai martaba Sunusi a nan Dabarot, a nan kusa da Aliyu bin Abi Talib. Haka mun san duk abin da yake tsakanin su na soyayya, na taimako, duk mun sani. Haka ba wani wanda zai shiga tsakanin su, ya kamata su ji tsoron Allah, su ƙyale Kwankwasiya da Gandujiya. Su suka haddaso mana da haddasa mana duk wannan masifar a Kano. Ku je ku yi siyasar ku, ku ƙyale malamai su huta, ku ƙyale sarakai ku huta. Kun raba kan malamai, kun raba kan sarakai, kun raba kan 'yan kasuwa, kun raba kan manyan gari, kun raba kan talakawa. Duk da Allah ya jarrabe ku aka rabu Kwankwasiya da Gandujiya, shikenan Kano ba za ta zauna lafiya ba. Ya Allah ka mana maganin su gabaki ɗaya. Allah ka sa su zama tarihi ya zal jalal wal ikram. Da Kwankwasiya da Gandujiya, Allah ka sa su zama tarihi a Kano. Domin in ba su zama tarihi, in waɗannan ba su kauce ba, wallahi Kano ba za ta zauna lafiya ba. Waɗanda suke tsakanin Kwankwaso da Ganduje, Allah ya sa su yi ragas. Mu ba rigima muke akan wani ba, rigima muke akan al'umma ta zauna lafiya. Rigima muke ku ƙyale al'umma. Duk state ɗin duniya haka take, ku kaɗai kuka taɓa rabuwa, ku kaɗai kuka taɓa yin gwamna. Wannan bala'i duk kun fice shekara 60, me kuke nema ga al'umma? Ku da 'ya'yanku kun yi kuɗi na bala'i da kuɗin al'umma, ku ta ku ƙyale al'umma su huta ma. Amma kun ƙi ku ƙyale al'umma su huta. Ya Allah, in ba za su ƙyale mu ba tsakanin Kwankwasiya da Gandujiya mu huta, ya Allah ka mana maganin su. Allah ka sa dukkan su su zama tarihi ya zal jalal wal ikram. Allah ka cire kwarjinin su, Allah ka cire soyayyar su gabaki ɗayan su daga cikin mutanen Kano. Ya man hu ala kulli shay'in qadir. Allah ka gadan mana masu adalci, masu mutunci, masu karrama juna, wanda za su so junan su gabaki ɗaya, mu zauna lafiya, a yi mulki Kano lafiya, a taimaki al'umma, ba faɗa ba rigima. Abinda muke nema kenan a wajen Allah ya zal jalal wal ikram. Allah ka amsa mana. Yana daga cikin abubuwan da muke yi ranar Arfa shine.
A gefe guda kuma wani bidiyo yana ta yaɗuwa na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso dangane da sukan da yake wa Ganduje game da harkar dabanci a jihar Kano. A inda ya zargi Ganduje da cewa yana ɗaya daga cikin 'yan daba, ba ma mai ɗaukar nauyin 'yan daba ba. A inda ya furta wani kalma kan cewa shi bai taɓa ganin ɗan ta'adda ya samu gwamnati irin Ganduje ba. A inda yake siffanta Ganduje da ta'addanci. Wayannan kalamai suna daga cikin kalamai da suke ƙara zafafa adawa tsakanin Gandujiya da Kwankwasiya.
Wanda kalaman da yakan zo ne a sadda harkokin siyasa suke kankama. Za mu baku da wannan sauti ko kuma wannan bidiyo na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a yanda ya zargi Ganduje da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, shi ma ɗin yana cikin jerin 'yan ta'adda kamar yadda za ku ji.
Ta'adda ya samu gwamnati kamar Ganduje ba. Ɗan ta'adda ne na ƙarshe. Na ga wannan da ido na azabubukan nan. Ya haɗa 'yan daba kullum kwa ko yau ma yanzu ya ɗebo su suna na titi. Wasu na zanga-zanga, zanga-zangar banza. In ka ci zaɓe. Ban taɓa ganin ɗan ta'adda ya samu gwamnati kamar Ganduje ba.
Bayan haka ana cikin dai wani rikicin dai hawa yau dangane da abin da ya shafi tabbatar da Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano. Inda gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin rushe gidan sarki domin sake sabanta gininta, wanda ake ganin haka akwai wata magargashiya da kuma wata manufa dangane da yin hakan, wanda hakan ka iya kawo rikici tashin tashina a inda aka jibge jami'an tsaro a wannan gida. Gwamnatin jihar Kano dai ta sha alwashin rushe wannan gida domin sabanta gidanta. A inda muka samu ƙarin jawabi dangane da tarihin wannan gida, kamar yadda za mu saka muku wannan jawabi domin ku tabbatar da ya tarihin wannan gida yake. Daga bakin ɗaya daga cikin masana dangane da tarihin kafuwar masarautun jihar Kano. Bari muku da wannan jawabi nasa domin ku tabbatar wa wato ainihin kunnanku abin da ya wakana ko kuma yake ƙoƙarin wakana dangane da wannan masarauta.
Allah ta'ala barakatu. Wannan lamari kuma har ya kai ga haka, Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe. An ce ɗan birni ya wai ƙoƙarin halaka a Ibrahim Soja Kantin Kwari. To Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Wannan wani bala'in ne kawai. A wannan yake so mutane su gane wannan ba ƙaramin sakarci ba ne kwata-kwata. Wannan magana da ake cewa za a rusa gidan sarki, ai sakarci ne. Gidan sarki, gidajen sarkin Kano guda nawa ne yanzu? Gidajen sarkin Kano ai sun fi guda, sun kusan guda 30 a birni. Ba wanda aka taɓa cewa za a rusa a gyara sai wannan dan Aminu yana ciki. Kuma wannan ai ba gwamnatin Kano ta gina ba. Kakansa sarkin Kano Abbas, kakan Ado Bayero, wanda Bature ya soma naɗawa, ya yi sarauta daga 1903 zuwa 1919, Allah ya masa rasuwa. Amma gidan ya rasu kuma a nan aka binne shi. To dalilin, duk wanda yake magana ya san dalilin gina gidan. Wannan fil ɗinmu ne, mu ya kamata mu yi bayani. Shi daidairin da yake abu yana ina, ya san abin da ya faru. 1908 to 1909 ya gina gidan saboda ya tallafa wa Turawa su daina yawan shiga cikin birni, abin da ɗaukan ido. Ya fi fitowa nan ya gana da su, saboda Bature ya kama Kano ranar 2 ga watan Fabrairu, hijira tana da shekara 1903, 1903. Bayan sun shigo ta ƙofar ɗauka wuya, ita ce Bature yake ce mata duka wuya. Ɗauka wuya ne ƙofar, ta nan suka faso suka shigo. Bayan sun gama sun yi sansani a gidan sarki, sai suka fito filin da Audu Bako sakatariyar take, a nan suka yi sansani wajen birni. Daga baya shine suka koma Getsi, inda ake ce mata Bompai a yau. Shi Baturen shine ya sa wannan sunan, Baturen shine aka sa masa Bompai. To shi kuma sarkin Kano Abbas shi suka soma naɗawa bayan an yi negotiation ko an zo a yi sulhu da su. Shi sarkin Kano Alu ya riga ya abu, sun kama shi. To shine a wannan shekarar ta 1908 zuwa 1909 shine suka zauna, yake ya zauna a gidan, ko kuma a yake zuwa gidan su gana da su. In banda kin Allah da neman tashin hankali da zalunci, shi wane ne ya taɓa gyara gidan? Garba Edi shi yayi wannan katangar a 1996 zamanin Abdullahi Wasai, kuma Bukar Mako ɗaya ba kwangila ya gina har masallacin da ake sallar Juma'a yanzu a ciki. Kuma Garba Edi shi yayi masallacin Fanisau da kuɗinsa, shi ya kewaye filin Idi da kuɗinsa. Haka kawai mutane ku zo ku tada mana hankali babu gaira babu dalili, kawai a tada mana hankali, muna zaune lafiya a gari. Kuma sannan gidan sarkin Kano ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, gidaje nawa ne? Akwai gidan sarkin Kano da yake Ɗorayi.
Akwai gidan sarkin Kano a Fanisau, akwai gidan sarkin Kano a Gogel, akwai gidan sarkin Kano a Dawakin Kudu, akwai gidan sarkin Kano a Wudil. Wannan ma Abdullahi Bayero ne ya gina shi a cikin 19 bayan ya dawo daga aikin Maka. A cikin 1933 ya dawo daga aikin Maka, Sarki Alhaji, kuma aka gina shi a tsakanin 1934 zuwa 1940, 1937 zuwa 1940 aka gina wannan gidan na Wudil inda Sarki Sunusi ya rasu. Duk ba wanda aka taba cewa za a gyara sai wannan dan Aminu Ado Bayero yana ciki. Me suka taba yi wa gidan? Duk wanda ya san gidan da ai ya ga katangar ƙasa ce, daga baya aka zo aka kewaye ta. Dan kin Allah ba abin da ya samu katangar, ba abin da ya samu katangar. Mutane ba wawaye ba ne. Kawai ku je kun ji kunya, kuɗin da kuka ansa kuka bashi ku je biya muku buƙata, shikenan ku da Allah. Ta da mutane hankali da kuka yi ku da Allah. Amma wannan maganan ma ta wani abu ba zai yiwu ba, kawai ku rabu da ita kawai. Mutanen gari ba za ku bar ku ba, ku zauna lafiya da mutanen gari, ku gama tenuwa ku ku tafi kawai, shafi muku alhairi. Ba ku zo ku ringa tada hankali ba, kullun tashin hankali, kullun tashin hankali. Kuma kuskure ne da ku da Kwankwasan da Abba Gida Gidan da shi Sunusi Lamiɗan, duk ba ku san adabin mutan Kano ba. Ba wanda ya san adabin mutan Kano. Duk wanda ya san adabin mutan Kano, shi baturen da ya kawo ma yau ake cewa wai gona yana gaban sarki, shine Clifton. Shi ya shigo Northern Nigeria a cikin shekara ta 1825. Ya zo ya nemi ganawa da ainihin Aliyu, sannan Aliyu dan Muhammadu Bello dan Shehu Usman shine sai Sultan Aliyu bin Muhammad Bello bin Shehu Usman shine ke sultan, shine sarkin musulmi. Ya ce zai zo ya yi research, zai kuma yi kasuwanci a ciki, aka ba shi dama. Ƙarshe duk hanyar da ya bi ya shiga daular Usmaniya, ta nan Bature ya shigo ya kama mu, ya zana musu, mu ba mu sani ba. To shi ya faɗa da kansa, ya ce duk ƙasar Hausa babu wata al'umma da take daraja sarautar ta irin Kanawa, saboda su ne kaɗai aka taɓa naɗa musu sarki a Najeriya ta Arewa suka ce ba su yadda ba. Aka naɗa Sarki Tukur a cikin shekarar 1820, 1893 a cikin watan Oktoba. Suka yi tuwa, suka yi tawaye, wanda ƙarshe suka taru a Takai, suka haɗo kansu sun taho Garko. Shi shugaban nasu, Galadiman Kano Yusuf, Allah ya masa rasuwa ranar 5 ga watan August 1894. Bayan ya rasu ya ce abu ɗan tsira, kafin ya rasu ya ce abu ɗan uwansa, shine suka shigo Kano suka yi campaign ranar Laraba 12 ga watan Sha'aban, wanda ya daidai da 9 ga watan Septemba. 12 ga watan Sha'aban, hijira Annabi tana da shekara 1312, shine 1312 after hijira, kuma wanda ya equivalent da ranar 9 ga watan Septemba 1894. To nan suka kashe Sarki Tukur da ƙarfin tsaya suka kashe sarkin. To shi kansa Clifton ya ce ai hankali. To don haka kuskure ne, kuskure suka yi. Kuma ba wanda ya taɓa tafiya sarkin Kano ya sake dawowa, a kwaɓe shi ya dawo. Kuma duk wanda ya shiga gidan ba a zaɓar ba, wallahi ba zai mutu yana yi ba. Kowane ne, duk wanda ya shiga gidan ya ce ya zama sarkin Kano ba a zaɓe shi ba, wallahi ba zai mutu yana yi ba. Ku lissafa ku gani. Ko shi kakan nasa, kakan su Sunusi Lamiɗan ya mutu yana yi? Bai mutu ba, sai fita yi daga gidan. Duk wanda aka zaɓa aka yi wa mutane tilas, sai dai bar gidan. Kuma ba wanda ya taɓa yi wa Kano hawa biyu. Ko a cikin sarakunan da muka samu kusan guda 56 ko kuma 55, ba wanda ya taɓa yi wa Kano hawa biyu, sai shi ɗan gata za a kawo shi dan yana da kuɗi, ya ba da kuɗi.
To wannan dai shine abin da ya samu dangane da hakikanin tarihin masarautun jihar Kano da kuma wannan gida da ake shirin rushewa. To menene ra'ayinku dangane da wayannan jawabai da kuma sakonnin malamai dangane da wannan rikici da ake kan yi a yau a jihar Kano?